Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahotanni daga Najeriya sun ce har yanzu tsakiyar ranar yau Asabar mayaƙan Boko Haram na cikin garin Gaidam da ke jihar Yobe bayan harin da suka kai da yammacin jiya Juma'a da misalin ƙarfe 5:30. Wani mazaunin garin kuma shaidar gani da ido ya ce har ya zuwa yanzu da rana mayaƙan na cikin garin ɗauke da makamai da kuma sabbin motocin yaƙi da suka yi amfani da su wajen farma garin. Mutumin ya ƙara da cewa mayaƙan sun kai hari yau da safe wajen cinna wuta a wasu gine-gine da kuma fasa shaguna suna kwashe abinci, yayin da akasarin mutanen garin suka nemi mafaka a cikin gidajensu, wasu kuma suna sulalewa ta hanyar daji don neman tsira. Shaidar gani da ido ya ce ya zuwa yanzu da safe sun bar mutane suna fara fita daga garin, amma daga bisani sun fara ɗaukar mataki a kansu. Sai dai ya ce shi bai ga mutumin da aka kashe a cikin garin ba, amma kuma ya zuwa yanzu bai ga wanda ya tsira daga garin ba. Mutumin ya ce mayaƙan sun rarraba wasiƙa ga mutanen garin, amma shi bai samu kwanciyar hankalin da zai iya karantawa ba a lokacin da muka tattauna da shi. Shaidar gani da idon ya ce a jiya jirgin soji ya kai hari kuma ya kashe mutane 11, yayin da aka ce kuma sun yi musayar wuta da sojojin lokacin da suka je fasa shaguna domin ɗibar abinci. Mutumin ya ce akasarin maharan matasa ne masu ƙananan shekaru kuma suna ɗauke da muggan makamai.
Wani shaida na biyu da muka zanta da shi, wanda ke kan hanyarsa na fita daga garin, ya ce duk da sojoji na ƙoƙari amma ba su da kwanciyar hankali ganin yadda mayaƙan suke cin karensu babu babbaka a garin. Tuni dai kakakin 'yan sandan jihar Yobe, Dungus Abdulkarim, ya tabbatar da kai wannan hari. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Sannan kar ka manta kasance da Hausa Magic TV domin samun labarai na gaskiya a koda yaushe, a kowane lokaci. Mun gode masu sauraro.
Inna.